Mu san shugabannin mu, 'yan uwa, mu san dukkanin gwagwarmayar da sun
Kalmar tajdidi kalma ce ta Larabci, ma'anarta shine sabuntawa, kuma ta zo ba shakka a cikin hadisi ingantacce na Abu Huraira, Allah ƙara masa yarda, wanda Imam Abu Dawuda ya fitar da hadisin. Allah ma'aiki alaihi salatu wassalam yake cewa: "Inna Allaha la yab'asu li hadhihi al-umma ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha dinaha." Man yujaddidu laha dinaha. Wannan kalmar tajdidi ta fito a cikin wannan hadisin. Allah ya yi alkawari ga wannan al'umma ta ma'aiki alaihi salatu wassalamu cewa duk bayan shekara 100, duk bayan karni, Allah zai aiko ko ya tashi wani a cikin al'ummar wanda zai sabunta wa al'ummar addininta. Kamar yadda al'ada Allah take, lokacin da yake aiko annabawa, zai zama in wannan annabi ya zo ya isar da saƙon Allah, an karɓi shiriya, an dawo kan tafarki, bayan tsawon lokaci kuma sai ya zama mutane sun sauka sun koma wani abu daban. To sai Allah ya sake aiko da wani annabi. To shi shugaban halitta shine annabin ƙarshe, khatimul anbiya. Don haka ba wani annabi da zai zo bayansa. Kuma al'adar yadda Allah ya halicci mutane, ba sa zama akan tafarki guda ɗaya. Komai yadda aka kai nisa a cikin shari'a, to zamani zai zo mutane su kauce. To shi sa Allah ya alkawarin zai dinga tayar da mutane. Shi wannan kalmar tajdidi ko mujaddadi, wato malamai sun yi magana cewa yana iya zama mutum ɗaya, yana iya zama jama'a gwargwado, kamar yadda malamai sun ittifaki akan cewa mujaddadi na farko shine Umar ibn Abdul Aziz, wanda shine ya zo a farkon, wato ko ƙarshen ƙarni zuwa farkon ƙarni na biyu, ƙarshen ƙarni na farko zuwa farkon ƙarni na biyu. Wannan da an haɗu a kansa, sai Imamu Shafi'i, haka ma mujaddadai suka taho. To mu ma nan Allah ya arzuta mu da mujaddadi, shine Sheikh Usman bin Fodi. Tajdidi shine wato ƙoƙarin dawo da al'ummar musulmi zuwa ga haƙiƙanin musulunci, wato da aikin raba musulunci da gurɓatattun aƙidu da al'adu da bidi'o'i da shirka da aka shigar masa. Ba shakka a tajdidi shine gyara al'ummar musulmi da suka sauka daga kan layin da manzan Allah ya bar su, a dawo da su kan godabi. Domin ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce: "Inni taraktukum ala mahajjatin baida lailuha kana hariha la yazigu anha illa halikun." Nabi ya ce: "Hakika na bakku akan tafarki wanda yake fari kal, babu wato daransa kamar rana yake, ba wanda zai kauce ko ya zame daga kan wannan hanyar to sai halakakke. Qul inna hadha sabili, qul inna hadhihi sabili ad'u ila Allah ana wa man ittaba'ani ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa ma ana minal mushrikin." Allah ta'ala ya ce: "Ya Rasulullahi, ka gaya musu cewa wannan shine tafarki na, ina kira zuwa ga Allah bisa basira, ai bisa hujja da ilimi, kuma ni da duk waɗanda suka bi ni. Don haka ni ban kasance mai yin shirka ba," wato haɗa bautar Allah da waninsa. To don haka sauka daga kan layi da kuma ƙoƙarin aikin dawo da mutane kan tafarki madaidaici wanda annabi ya bar mutane a kai, wannan shine tajdidi. Da haka za mu ga hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda, wanda Imamu Muslim ya fitar da shi. Annabi alayhi salamu yana cewa: "Bada al-islamu gariban wa sayaudu gariban, duba lil ghurabai. Ila manil ghuraba ya Rasulullah? Qala: allazina yuslihuna inda fasadin nas." Cewa musuluncin nan ba ko ya fara sanda Allah ya aiko ma'aiki, mutane suna kan son zuciyarsu ne da bata. Da haka musulunci sai ya zama musu bambara kwai, suna ganin wani abu ne bako wanda yake ya saba da abin da iyaye da kakanni suke a kai. To amma a hankali a hankali ana karɓarsa har mabiyansa suka yi yawa, ya zama ɗan gari.
To Annabi ya ce daga baya ma musulunci zai sake komawa bako. To sai Annabi ya ce aljanna ta tabbata ga baƙi. Sahabbai suka tambaye shi, sai waye waɗannan baƙi da aljanna ta tabbata gare su? Sai Annabi ya ce allazina yuslihuna inda fasadin nas, su ne wanda za su tashi suna yin gyara a lokacin da al'umma ta lalace, wato suna kiran mutane a koma kan tafarki. To wannan shine tajdidi, kuma waɗannan su ne mujaddidu, waɗanda suke ƙoƙarin dawo da mutane kan haƙiƙanin musulunci. To wannan shine. Sai alaƙar mu da Shehu Usmanu alaƙa ce ta manufa. Abinda mu muke kira a kansa a yanzu da muka samu kanmu a wannan zamani, da abinda Shehu Usmanu ya samu kansa a zamaninsa, kusan abu ɗaya ne. Wanda ya duba littafin Shehu Usmanu Nurul Albab ko littafinsa Tamyizul Muslimina min al-Kafirin, zai ga yaya ƙasar ya Shehu isa mu ƙasar Hausa. Musamman littafinsa Tambihul Ikhwani ala Ahwali Ardi Sudan ya kawo ƙasar Hausa da kuma irin yadda al'ummar ƙasar Hausa suke, da yadda ya kasa su gida uku a cikin Nurul Albabi. Ya ce akwai musulmi waɗanda suke bautar Allah a bisa ilimi, wanda su ne malamai, kuma su suka fi ƙaranci, 'yan tsirari ne a ƙasar Hausa. Na biyu, akwai musulmi suna musulunci amma kuma suna shirka. Har ya kawo misalin shirkar shine za su zo su yanka a gindin bishiya saboda girmama bishiya, ko saboda boka ya ce su yanka akuya baka a gindin bishiya kaza ko a gidan tururuwa. To musulmi ne, suna sallah, suna la ilaha illallah, amma kuma suna shirka, wanda wannan su suka fi yawa a ƙasar Hausa. Sai kuma waɗanda suke su kafirai ne, daman can ba su karɓi musulunci ba, to wanda su ne a ƙasar Hausa waɗanda suka fi rinjaye. Waɗannan uku su ne abin da Shehu Usmanu ya samu al'umma a kai, kuma wannan ya sa shi ya tashi ya kira zuwa ga a dawo kan musulunci na gaskiya. To wannan manufa ita ta haɗa mu a lokacin da muka samu kanmu a wannan ƙasa. Dukkan kowa san tarihin ƙasar nan. Wannan daula ta Shehu Usmanu ta yi wajen kusan shekara 100, daga 1804 zuwa 1903, ta shekara 100 tana jagorancin al'umma. Abinda take jagoranci da shi shine irin abin da Manzon Allah ya yi jagoranci da shi a Madina, gwamnatin da Manzon Allah ya kafa a Madina, wadda Ƙur'ani da sunnarsa su ne jagoran rayuwa. To haka Shehu Usmanu ya kafa daula wadda Ƙur'ani da sunna su suke jagoranta al'umma wannan ƙasa. Musamman mun samu shaida daga waɗanda suke makiya Khilafaton lokacin da izo, lokacin Shehu Muhammadu Bello yana Amirul Mu'minina a lokacin, ya ba da shaida da kansa cewa ya zo daga cikin abubuwan da ya tarar da ƙasar nan a kanta, wato ya tarar da ana tsananin riko da shari'a ta Alkur'ani da sunnar Manzon Allah. Khilafaton da bakinsa yake faɗan wannan. Sannan kuma ya ce ya tarar da aminci da tsaro a ƙasar. Mace za ta ɗauko kwandon zinare daga yamma, ƙarshen ƙasar ta yamma, ta tafi ƙarshen ƙasar ta gabas, ba wanda zai tare ta ya karɓe mata zinarin da yake cikin yake kanta, saboda tsaro da aminci. Kaga wannan samuwar shari'a kenan. To wannan zuwan Turawa a 1903 da hamɓarar da wannan gwamnati wadda suka shaidar da cewa an gina ta ne akan Ƙur'ani da sunna, to wannan shi ya zama larura ga al'ummar musulmin ƙasar nan, dole su tashi su canja. Kamar yadda duk mun ittifaki, malaman fikihu sun tabbatar da cewa, kamar yadda mai Askari yake kawo a babin jihadi, cewa duk lokacin da kafirai suka kawo hujumi ƙasar musulmi, to yaƙi ya tashi daga a wato fardu kifaya ya koma fardu aini akan namiji da mace da ɗa da bawa. Yake cewa mace ba sai ta nemi izinin mijinta ba, bawa ba sai ya nemi izinin mai gidansa ba. Yanzu ya zama kowa dole ya tashi ya kare addini. To wannan larurar ko wannan manufar ita ta haɗa mu da Shehu Usmanu.
Ƙasanmu akwai hujumin kafirai, Turawan mulkin mallaka sun nannaɗe shimfiɗar da Shehu Usmanu ya yi ta Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah, sun maye gurbinta da tsarin da su suka zo da shi. Wannan kuma abu ne wanda yake ijma'an babu saɓani a kansa. Yau kamar yadda Malam Abdullahi, Malam Abdulsalam Laqani yake faɗa cewa wa wajibun nasbu imamul adli bi shar'i, bi shar'i fa'alam la bi hukumin aqli. Haka Shehu Malam Abdulsalam Laqani a cikin sharhin Jawharatu Tauhid da yake cewa wajibi ne musulmi su samar da jagoranci, wanda wannan jagorancin shine wakilcin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin al'umma. Wannan kuma ya ce a sani cewa wato bi shar'i fa'alam la bi hukumin aqli, wannan shari'a ce ta tabbatar, ba hukum, ba ra'ayi ba ne, haka yake babu saɓani, kamar yadda shi Abdullahi Gwandu ya kawo a cikin littafinsa Diya'ul Hukami fi ma lahu wa alayhi. Wannan ita ce alaƙar mu, manufa na cewa muna abin da Allah ya wajabta mana mu rayu a ƙarƙashin tsarin shari'a, kuma aikin tajdidi shine dawo da tsarin shari'ar musulunci. Kuma wannan shi ya haɗa alaƙar mu da Ikhwanul Muslimun. Kamar yadda wanda ya san tarihin musulunci tun 1924 da Turawa suka rusa daular musulunci ta Ottoman Empire wadda take a Turkiya, wannan shine sababin da ta sa shi Shahid Hassan al-Banna rahmatullahi alaihi ya tashi wajen ƙoƙarin kiran al'umma. Cewa ya tashi shi Shahid Hassan al-Banna rahmatullahi alaihi ya yi ta ƙoƙarin ya zo wajen, je wajen wancan malami ya zauna ya ce ga fa halin da al'ummar musulunci ta shiga, yanzu mun rasa jagoranci, kuma wajibi ne a tashi a dawo da shi. Wannan ta sa rashin kowane malami ya yarda cewa lallai akwai larura, saboda ijma'i na tun daga kan sahabbai har izuwa yau an yi ijma'i cewa haramun ne al'ummar musulmi ta zauna ba ta da jagoranci irin wanda manzon Allah ya gadar, wanda shi Sayyidina Abubakar ya fara, wannan khulafa'ur rashidun da waɗanda suka biyo bayansu. Duk lokacin da aka rasa, malamai sun yi ijma'i a ce al'ummar musulmi gaba ɗaya tana cikin saɓan Allah. Har ma malaman Shafi'iyya suke cewa idan babu irin wannan jagorancin, to yanzu ya zama wajibi malamai su dawo su riƙe jagorancin har zuwa lokacin da za a samar da shi. Wanda kuma shine abin da Jami'atul Azhar ta yi bayan faɗuwar khalifancin musulunci na Ottoman Empire. Jami'atul Azhar ita ta riƙe wannan jagoranci. To, gwagwarmayar Shahid Hassan al-Banna na ƙoƙarin ne a dawo da al'umma shugabancinta, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wajibi ne al'umma ta zama tana da jagora, ko da kuwa mutum uku ne. Ya ce, "Wa in kuntum thalathan fi safarin fa amiru ahadakum." Hadisin Abu Dawuda. Annabi ya ce idan kuka zama mutum uku, ko da a halin tafiya ne, dole ɗaya ya zama shugaba, kuma ba za a yi wani abu ba sai a ƙarƙashin umarninsa. To kaga a halin tafiya ma da ake ruhusa a yi sauƙi, to ina kuma ga halin mutane suna zaman gari. To wannan shine alaƙar da ta haɗa mu da Shahid Hassan al-Banna a matsayin manufa. Muna ƙoƙarin ƙasarmu mu dawo da ita kan shari'a. Shi ma abin da yake ƙoƙarin dawo da al'umma kan shari'a. Shi sa a baya mun yi magana yadda Shehu Usman ya umarci, yake wasiya gare mu cewa mu yi ƙoƙarin alaƙa ko fahimtar malaman zamaninmu da rubuce-rubucensu. To wannan ita ce alaƙar da take tsakaninmu da waɗannan manyan malamai guda biyu. Kamar yadda za mu ga duk irin manufofi ba wani abu ne baƙo ba, don mun yi alaƙa da mutanen Misira. Za mu ga ƙungiyoyi na duniya yau kamar ƙungiyoyin 'yancin ɗan adam ko ƙungiyoyin 'yancin mata da sauransu da ƙananan yara. Za ka ga yadda muna da ƙungiyoyi a nan ƙasar, za ka ga kuma suna da alaƙa da ƙungiyoyi a ƙasashen Turai da Amerika, ana aiki tare saboda manufa ta haɗa. To mu ma ba shi da bambanci da abin da muke alaƙa da sauran musulmi na duniya Cikin tafiyar mu ta manufa ta dawo da tsarin shari'a.